An tashi kaina wallahi. Mai kuɗin Afirka ne gaba ɗaya Dangote ya ce ma Sarkin Waƙa, "Zo mu yi hoto." Wannan shine capacity irin na Naziru Sarkin Waƙa. Bari ku gani yadda aka yi jiya a Abuja a wani gagarumin biki da aka yi.
In dai magana ake ta capacity fa, dole ka yi haƙuri ka bar mana Naziru Sarkin Waƙa. A lokacin da mai capacity su ya je ake ta jifan shi, ana yagi billboard ɗin shi, ana Allah wadai, ana cewa ba ma yi. Mu kuma mai capacity namba ɗaya namu, Sarkin Waƙa na gaskiya, ba na ƙarya ba, ba wanda aka bashi daftan bogi ba, yana can a Abuja, mai kuɗin duk Afirka gaba ɗaya, shi da kanshi ya ce, "Zo mu yi hoto." Kowa ya tsaya kalla bidiyon nan da kyau. Shi da kanshi Aliko Dangote ya kira shi ya ce, "Zo mu yi hoto." Wasu suna cewa ai shi ya yi hoto da Tinubu, don haka wannan ba wani abu ba ne. Ko gane cewa fa shi fa kullum baya da aiki fa sai waƙa ma Tinubu. Ka taba jin Naziru Sarkin Waƙa ya yi ma Dangote waƙa? Bai taba masa ba fa, amma ya ce zo saboda capacity, iya capacity Alhaji, ya ce ma zo kusa da ni mu yi hoto. Da haka dan ya miƙe masa ba wani abu ba ne, tun da ma kullum a cikin hidimta masa yake. Iya wannan zaka gane cewa akwai bambancin capacity tsakanin Sarkin Waƙa da kuma wanda aka yake suka je suka ba da kuɗi, wanda kowa ma ya ba su sarauta a Daura kan a yanzu sarautar Daura ba wani abu ba ne. Da haka kowa ya bambancin capacity tsakanin su, Alhaji.
Ga hoto mafi daraja cikin wannan satin, sarkin kuɗi da kuma sarkin waƙa. Jama'a, kafin yin wannan hoton, Sarkin Waƙa ya nuna shi ɗan mutunci ne, sannan Aliko Dangote ya nuna cewar shi karimi ne. Jama'a, Sarkin Waƙa ya tashi kafa da kafa ya je har tebur ɗin da Aliko Dangote yake ya gaishe shi. Zai juya ya tafi, Aliko Dangote ya ce, "Zo mu hoto." Tashin da Naziru ya je ya gaishe shi ya nuna shi ɗan mutunci ne, ya mutunta shi a matsayinsa na babba. Shi kuma kiransa da ya ce zo mu hoto ya nuna mai karimi ne shi, ɗan karimi, ya san karamci. Ku duba girma irin na Dangote, shi ne mai kuɗin Afirka baki ɗaya, amma ya ce Naziru zo mu hoto, ya nuna wa duniya shi karimi ne. Jama'a, wannan shine bikin da aka yi na Sunusi Sani Dangote ne ko kuma Sani Dangote JR, something like that dai. Shine bikin da ƙawayen amarya suka nemi 60 million pounds, dangin ango suka ce yayi kaɗan, su ƙara. Jama'a, wannan shine bikin da aka nuna arziki babu tsiya. Sannan duk wani biki da ya kasance biki ne na mutunci, biki ne na daraja, biki ne na ya mutanen arziki, zaka ga Naziru Sarkin Waƙa ne a wajen ya je ya nishaɗanta al'umma. Kai, Naziru Sarkin Waƙa duniya ne. Mutanen Daura sun ce mutum ɗaya suka sani in dai sarki ne a waƙa, sun ce Naziru suka sani. Shi yasa ma suka yi wa Durbin da fata-fata. Allah ya sa mu dace. Naziru Sarkin Waƙa gaskiya akwai capacity, na rantse da girma Allah. Allah sa mu dace. Wannan shine illar shiga sabgar da ba taka ba. A duk lokacin da aka ce sabga ba taka ba ce, mutane suna kallo suke fahimtar cewar ba sabgar ka bace. Yanzu dai ko baka san Naziru Sarkin Waƙa ba, baka san Dauda ba, ana nuna ma hoton su aka ce wannan waye basarake a cikin su, ƙarara turu hoto, ba sai amma wannan ba, ka san Naziru shine basarake. Ku duba wani naɗi da aka wa Dauda, dan Allah, sai ka ce irin tsofaffin 'yan ta'addan nan, irin 'yan ta'addan nan yankin Sudan da yankin Chadi, duk irin wannan rawanin suke yi. Malam Dauda, kai da ba ɗan ta'adda ba, an je an ma naɗi irin na 'yan ta'adda. Maganar sarauta ake fa, sabgan nan ba taka bace Dauda. Dauda, maganar sarauta ba layinka ba ne. Ka ci gaba da elanka, ka ci gaba da ihunka, ka ci gaba da lamo ɗinka, shine layinka, amma sarauta ba ɓangaren ka bace. Dauda, muna baka shawara, kar ka ƙara kiran kanka da sunan wai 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 sarki, wai sarkin mawaƙan Arewa ko sarkin mawaƙan Afirka. Kai, ka daina fa. Ai sarki ɗaya muka sani, kuma shi kaɗai ne sarki, shine Naziru Sarkin Waƙa. Sannan mutanen Daura ma sun ce shi kaɗai suka sani a matsayin sarki, domin kai ka gani jiya sun nuna fushinsu, sun nuna rashin amincewarsa, sun nuna rashin lamuncewarsu, domin al'umma sai sun yadda za ka shugabance su ko za ka sarauce su kafin ka zama. Na haka Naziru Sarkin Waƙa shi kaɗai ne basarake. In dai waƙa kake da Hausa, wallahi Naziru sarkin ka ne, ko kaki ko kaso, Naziru Sarkin Waƙa is the king. Dauda, Ka je ka cire wannan rawanin da Allah da Annabi. Wanda ya ma wannan rawanin, magana ta gaskiya, kamata ya a ce magoya bayan ka masu kamo shi a su. Magoya bayan Dauda, kamata ya a ce kun kamo wannan wanda ya wa Malam Dauda na sarauta na wallahi naɗin yan ta'adda ya mai. Allah sa mu dace. Naziru muka sani in dai sarki ne. Allah ƙara ma lafiya, Sarki Naziru. Allah sa mu dace.
To fa, kar ku ce na yi aron hannu, tunda kun sani a matsayina na content creator kuma wanda ya specializing akan sport analysis. Yau kun ga na yi aron hannu, na zo zan yi magana akan wani trending issue ne da yake faruwa a ƙasar nan. In ba ku manta ba, za ku ga cewa ana ta cece kuce, ana ta hayya hayya saboda Hadiza Gabon ta buɗe sabon wurinta inda take gabatar da programs ɗinta na wannan talk room ɗin ko Gaban Show ɗin nan. A inda ta wallafa hoton manya-manyan celebrity, mawaka da kuma tiktokers da kuma sauran 'yan Kannywood, amma bata sa hoton Adam A Zango ba. Shine ya kawo wannan cece kuce ɗin da hayya hayya. So ni idan zan yi magana akai ko idan zan ɗan yi tsaye kuce akai, zan ga to me ba wani abu ba ne. Kowa yana da ra'ayinsa kuma kowa yana da preference ɗinsa. In bata sa Adam A Zango ba, na ni to me ina ga cewa ba wani abu ba ne. Wannan ba zai rage mai komai ba, ba zai ƙara mai komai ba. A duba da she is already an established star, Adam A Zango. Yauwa, sannan za ku duba cewa yanzu abin da yake faruwa, Hadiza Gabon ita ta buɗe wannan wajen, amma kuma Adam A Zango shine yake trending. Ba abin da Allah bai iya ba. Adam A Zango yanzu shine yake trending. Wannan ba ƙaramin abu ba ne, saboda cewa wannan abin yanzu ya zo ya ƙara samun wani ɗaukaka fiye da wanda yake da shi a baya da sauransu. Saboda gaskiya abin da ya kamata mutane su fahimta cewa shi Adam A Zango kuka gani, mutum ne wanda za ku ga cewa mutum ne na mutane, kuma wanda za ku ga cewa mutane suna son shi sosai sosai. Yana daga cikin wa'inda mutane ke so a cikin wanda suke harkan fina-finai na Kannywood, ba a cikin nan Najeriya ba, har outside Nigeria. Kuma idan za ka gane cewa mutum yana da stardom, irin stardom a harkan fina-finai ko a harkan fim ko kuma wannan, ka bari idan Adam A Zango ya je waje. Idan ya je wani ko ɗan aure ko wajen wani taro ko wajen wani abu, za ku ga yadda ake shifting attention. Za ku ga attention yana komawa kansa, saboda wannan shi ake ce stardom da aura. In ba ku manta ba, of recent da aka ba wa Sarki Ali Nuhu MD, da aka zo aka haɗa mai wata liyafa na taron wannan girmamawa da kuma a nuna jin daɗi da sauransu, duka wannan celebrities ɗin sun je, kuma sun je wajen sun yi performing, sun yi wane ne. Amma fa da Adam A Zango ya zo ya hau kan stage ya fara performing, ina tunanin an jima ana magana cewa Adam A Zango ya hau kan stage, ya yi inviting wata, nake ji ko Asmi ce ko wane ne, ta zo, amma kafin ta zo Nafisa Abdullahi ta zo ta yi, ta shiga wajen, ta zo ta yi. So zai ga cewa an yi shifting abin daga purpose ɗin da ya kai mutane, an zo na ana magana. Wannan shine abin da stardom zai baka. So shi gaskiya haka yake, mutum ne na mutane, yana daga cikin actors ɗin da ake so sosai a Kannywood gaskiya. So kuma yana da fan base, yana da jama'a, dole za su ga magoya bayan shi za su ji su ba su ji daɗi ba a wannan abin. So da saboda rashin sawa da shi da aka yi. Kuma Adam A Zango gaskiya ni so ɗaya mun taɓa, akwai mu'amala da ya taɓa ɗan da shi so ɗaya. Mu'amala ce wanda akwai wani yaron shi, ba sai na kama suna ba, tun kusan shekara 20 kenan da ya wuce gaskiya. Ya ari wata caja ta, ina amfani da wata N90, wata Nokia da ake kakkarya ta nan, N90. Ya ari caja ta tun Adam A Zango nake ji yana Anguwa Uku ne, bayan depot dai wajen Anguwa Uku nan. Yes, yaron ya ari wajen kwana 3 bai kawo min caja ta ba, kuma ina so na caji da sauransu wai ɗin nan. Na dira inda yake gidan Adam A Zangon nan da safe inda suke, na je na same shi, ban zo ya caja ta, wato tana studio, tana zuro, tana ina ne. Na tada dai daru, na ce sai an bani caja ta. Adam A Zango yana bacci, yana bacci. Ya fito da safe ya zo ya ji ana ta waye, aka yi ta ƙoƙari dai aka sasanta mun da ni da wancan. Tambaya na ce mai gashi gashi, ya ce wace irin caja ce? Ce mai ƙaramin kai ne. Wani lokacin mai ƙaramin kan nan da ya fara fitowa siririyan. Sai shi yana amfani da ko N70 ne lokacin ko wani ne, ya ce a je ɗaki yana da irin taja ɗauko, in aka bani ta, in ya bani tashi zan haƙura. Na ce eh, zan haƙura. Aka ya sa aka ɗauko min aka bani. So gaskiya wannan abu na ji daɗin shi inda ya yi solving wannan case ɗin to me, saboda lokacin a ina ma za ka ga caja balle ka siya da sauransu wai ɗin nan. So kuma gaskiya mutum ne wanda yana da stardom, ƙarfin stardom, sannan kuma irin mutum ne wanda yake da charisma, mutane suna son shi sosai. So idan Kana so ka gane capacity ɗinka a Kannywood, gaskiya ka taɓa Adam A. Zango. Abin da ya kawo mai wannan ɗan naƙasin kaɗan Adam A. Zango, saboda compromise da idan kuka duba za ku ga cewa bambancin shi da Ali Nuhu shine akan masana'antansu. Za ku ga cewa Ali Nuhu mutum ne wanda is highly committed, dedicated akan abin da yake, kuma is focus. Za ku ga ban ce ko Ali Nuhu yana compromising ba, amma Ali Nuhu bai fiye compromising akan harkan aikinsa ba. Misali, duk role ɗin da zai sa mutum sai ya tantance cewa za ka iya bada abin da ake so a wannan role ɗin, ba wai kawai dan a zo a yi wannan role ɗin a zo a wuce ba. Kawai ba ruwansa da abin da ka ga dama ka faɗa. Yana duba me za a yi, me kuma mutane za su karɓa a wannan wajen, me kuma ake buƙata, ba wai saboda kawai saboda sanayya ya saka ba. Shi abin da ya faru da Adam A. Zango gaskiya a harkan fina-finansa ya ɗan yi compromise da yawa, saboda ya sassa mutane wasu role ɗin da ya sassa wasu ma duk bai dace da su ba, amma ya sa su saboda su yi suna a duniya.